Ka ji babu wani damuwa, ba tashin hankali. Ko mata ta yi maka rashin hankali, duka ji rayuwa ta daburce. To da ambatan Allah in ka yawaita, za ka ji ka kullum cikin natsuwa. Shi yasa yake cewa menene? Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Duk inda la'alla ya zo a nan, tabbas ake baka. Ku ambaci Allah da yawa don ko za ku samu babban rabo. Duk wanda ya yawaita ambatan Allah, za ka samu zuciyar shi cikin natsuwa da kuma nasara ko da yaushe. Ka saba wannan. Za ka fita gida, ya addu'a. Ka shiga kasuwa, ya addu'a. Za ka shigo gida, ya addu'a. Za ka kwanta, ya addu'a. Ko me za ka shiga bayi, ya addu'a. Bakinka ya saba da waɗannan. Aljanu ma ba za su iya zuwa kusa da kai ba. Shayatin na mutane ma tsoro za ka riƙa ba su. Wasu sukan je, akwai wani maganin kwarjini wai da ake samu a baka, wasu layu da wasu dabaru wai wanda na kwarjini ne, su riƙa ɗaurawa a jikinsu yanzu za su je wurin wani taro ko wani abu. Baka da buƙatar wannan, saboda wannan zai raba ka da ambaton Allah ne ai, ya sa maka dogaro a nan. Amma idan ka miƙa imaninka ga Allah, ka yawaita ambaton Allah, kwarjinin kawai za ka kana da shi, har kai ta mamaki, kai awa za a karrama ka haka awa. To wannan Allah ne ya karrama. Kamar yadda wani hadisi yake cewa, in ka zo wuri aka matsa maka, aka baka wuri ka zauna, ka zauna. Allah ne ya karrama ka da wannan buɗe maka wuri da aka yi a baka wuri ka zauna. In kuma ba a yi haka ba, duk inda ka samu ka zauna a nan. Kar ka buɗa mutane, kai da kanka ce wannan su buɗa, a nan za ka zauna. Kar ka yi haka. Ala ayyi halin da yi sirrin rayuwa da bisharanta da komai yana yawa ga ambaton Allah ne, saboda nan ne za ka ga ka daidaita, ka sami abin nan. Ƙarshen bayanin malam yake cewa fa zalika awwal bishara wa asluha. Wannan shine farkon bishara kuma shine asalin bishara da Annabi sallama ya yi mana. Wa min ba'dil bushra inda al-maut, wa min ba'dihi, na'am, wa min ba'dihi kuma al-bushra inda al-maut. Allah ka ba mu wannan. Yace bayan wannan bishara, me bi ma wannan bishara shine bishara lokacin mutuwa. Kowa cikin mu nan lokacin shi na zuwa. In Allah ya kaddari yau ne, yau ne, in gobe ne, gobe ne, gwargwadon wannan ba a iya canza ma Allah lokacin da ya ga dama. Fa'alul lima yurid ne. Sababba na da yawa, ko ba sababi sai a tafi sai ka ji an ce tangarɗar numfashi ko wani abu, an rasa gane me sababin. Akwai bishara da ake ma mutane lokacin mutuwa. Mala'iku in sun zo ɗaukar rai, wani hadisin ya ce ba abin da yake ma Allah tantama irin ya zo ɗaukar ran bawa, kuma bawa bai son tafiya, bai son mutuwa. To sai Allah ya kwantar ma da mumini rai, domin mumini na da haƙƙi, wato Allah ya ga ƙarfin imanin shi, yana ma da haƙƙi na ya kwantar mai da hankali lokacin karɓar ran shi. Ilal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Bayan ka ce Ubangijinmu Allah, sannan ka daidaita, to tatanazzalu alaihimul mala'ika, ko mala'iku in suka zo musu ɗaukar rai sai su ce mene? Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna. Allahu akbar. Allah ka haɗa mu da mala'ikun bishara lokacin mutuwa. Sai amma mu na gefe ta yi muna tare da mutum, amma mu ba za mu gani ba, ba za mu ji ba, ba za mu san me ake yi ba. Amma shi kadai Allah ya zaɓi ya nuna mai, ya jiyar da shi cewa kada ku ji tsoro, kada ka ji tsoro, kar ka yi ɓacin rai, baƙin ciki, ba tsoro ba baƙin ciki. Kuma muna maka bishara da aljanna wacce aka muku alkawari. Gashi nan muna tare da mutum, amma mala'iku na mai wannan bayani, mu ba mu sani ba kuma ba mu ji ba, domin yanzu lokacin fita ne ya rabu da duniya. To dole za ka rabu da mutanen da ka saba, za ka rabu da duniyar da ka sani, za ka tafi bakon wuri da akwai wannan tsoro. To sai Allah ya sa maka natsuwa a wannan lokacin tafiya, kwantar da hankalinka, babu tsoro, ba fargaba. Kuma mala'iku ma za su ce Nahanu awliya'ukum fi hayatid dunya wa fil akhirah. Mu ne muke tare da kai a duniya, muna tare da ku, ba ku ganin mu dai muna tare da ku a duniya, to a lahiran ma muna tare, za mu ci gaba. Wato ba bakunta ne na gaba ɗaya ba. Ga bisharan aljanna, ga cewa babu tsoro, ga cewa babu ɓacin rai, ga bisharan kuma cewa muna tare da ku a duniya kuma za mu ci gaba da tare da ku a lahira. Allah ya kwantar mu da bawa hankali. Shikenan sai mutum ya tafi. A nan a ta koke-koke, a ta damuwa abin nan, amma shi kamar yadda suratu Yasin aka gaya mana, shi me zai ta cewa? Ya laita qaumi ya'lamu bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Shi sai ta cewa ina ma dai da mutane na sun san abin da Ubangiji na ya karrama ni da shi, abin da Ubangiji na ya karrama ni da shi. Kaga mumini bai da bakin ciki, bai da asara. In yana da rai, alhamdulillah, duk abin da ya faru da shi ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair, duk abin da ya faru da shi alheri ne. In abun bacin rai ya same shi ya haƙuri, in ji Annabi sallallahu alaihi, alheri ne. In abun farin ciki ya same shi ya farin ciki, alheri ne. In ma mutuwa ta zo alheri ne, domin zai tafi aljanna ne ya huta. Duk wanda Allah ya bashi imani, ba wani abu kuma da zai bashi fiye da wannan. Ya Allah, ka ba mu imani ingantacce. To daga ƙarshe yake cewa wa min ba'dihi alwusul ila hadha an-na'im al-muqim. Bayan wannan kuma bishara na uku shine wusuli zuwa ga ni'ima tsayayye, dawwamammiyar ni'ima da ba ta yankewa, aljanna kenan. Nas'alullaha min fadlihi. Daga ƙarshe malam ya ce muna roƙon Allah daga falalan shi. A wani bugun aka ce fa nas'alullah an yaj'alana minhum, muna roƙon Allah ya sa mu cikin su. To nan ne za mu dakata insha Allah da wannan addu'a. Lokaci ya ɗan tafi, insha Allah sai mu tashi sabuwar aya ta 26, inna Allah la yastahi. Na alaikum assalam.
Assalamu alaikum. A ƙarƙashin nan inda malam yake cewa ai anharul ma wal laban wal asal wal khamr yufajjirunaha kayfa sha'u.
Na eh na
Sannan sai ya ce a nan wurin ya ce wa tashrabu ko wa tushrabu minha tilkal ashjar fatanbutu asnaf thimar.
na na
To nan yana iya ɗaukan ihtimalin cewa kasantuwan bambanta na wa'annan anhar ɗin, anhar na ma na laban, shi yasa su ma itatuwan da suke da wannan simar ɗin sai suka bambanta saboda ruwan simar ɗin da ake shayar da su.
mm mm Saboda suna sha ba tayu ya tamilu zalik, tunda su itatuwan aljanna daga ƙoramun suke shan ruwa, su ma suke rayuwa.
Na'am.
To kuma abincinsu da ɗanɗanonsu daban-daban. Kuma Allah da hikiman shi ba za a ce wannan irin ƙorama ta kashe wannan bishiya ba, ko ma wani iri ne ta shawo daga jikin shi sai ta daɗa kyau, ta daɗa 'ya'yan itace masu daɗi. Wato aljanna akwai abun da ƙwaƙwalwa bai iya sawwarawa, bai iya tunani, amma Allah saboda ya daɗaɗa ma mutum rai sai ya sa aljanna. Wata ƙasa da muka taɓa zuwa, komai a ƙasan wato an zauna mishi na nishaɗi, an mishi tsari mai kyau mai ban sha'awa ga mai kallo. Aya ce guda ɗaya ke ta min yawo a zuci. Fa idza ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Cewa to idan wai a duniya har ɗan adam zai iya tunanin yin wannan gine-gine da tsare-tsare da menene da menene, to ya labarin aljanna kuma, ya labarin aljanna? Kaga wanda ɗan adam bai iya wannan tunani, sai dai Allah ya tanadan mishi don ya daɗaɗa mai rai. Allah ka sa mu cikin mutanen aljanna, ka tsare mu daga azaban wuta. Insha Allah wannan za mu dakata. Akwai tambaya ko ƙwara ɗaya haka? To nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon shi ya sa mu cikin wanda zai yanta a wannan wata, ya sa mu cikin aljannar firdaus. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.